Za a tashi.
باب الجمع بين الصلاتين.
To babu, to bismillah, kaga wajen?
بسم الله الرحمن الرحيم.
To Bismillahir rahmanir rahim.
باب الجمع بين الصلاتين في السفر.
Babin a haɗa tsakanin sallah biyu saboda tafiya, cewa a iya haɗa sallah biyu idan ana cikin tafiya.
عن عبد الله بن عباس
Wato a wannan babin shi ya faɗo mai wannan littafin Maƙadisi ya faɗi hadisi ɗaya, shine hadisin Abdullahi ibn Abbasin, Allah ya ƙara yadda a gare su. To
رضي الله عنهما
Allah ya ƙara yadda a gare su.
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يجمع في السفر بين صلاة الظهر والعصر
Ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tara tsakanin sallah azahar da la'asar idan yana cikin tafiya, sai ya haɗa azahar da la'asar ya yi su tare
إذا كان على ظهر سير،
idan yana cikin tsakiyar tafiya.
ويجمع بين المغرب والعشاء.
Sannan yakan tara tsakanin magarba da isha ma. Lafazin da shi ya faɗa hadisin da shi, lafazin da Buhari ya ruwaito hadisin da shi ne. A Muslim ya ruwaito hadisi da ma'anarsa. Wannan hadisi dai hadisi ne da duk masu littattafan nan guda biyar sun ruwaito shi. Buhari ya ruwaito shi har waje uku, Muslim ya ruwaito shi waje ɗaya, Abu Dawud ya ruwaito shi waje biyu, Tirmidhi ma waje ɗaya, Nasa'i shi ma ya ruwaito shi waje uku. To wato shi Muslim ya fi da shi da lafuzza ne. Wato kuma a nan yadda ake faɗa, malamai ba su saɓani ba a cikin cewa daidai ne a iya tara sallah biyu. Sai dai Abu Hanifa ya ce inda ake da dama a tara sallah biyu sai a Arfa ko Muzdalifa. Ya ce abin da yasa ake tara tsakanin azahar da la'asar a Arfa ko ake tara tsakanin magarba da isha a Muzdalifa saboda ibada ta hajji ba tafiya ba. Amma mafi yawan malamai suka ce a'a, ba sai a hajji kaɗai ba. Akwai wanda aka ruwaito karhancin tara tsakanin sallolin daga gare su kamar Hassanul Basari da Ibn Sirin. Akwai ma ruwaya daga Imam Malik da ta tafi akan cewa karahiya ne tara sallolin. Akwai ruwaya daga shi Abu Imam Malik cewa maza su ce za su haɗa sallah biyu su karahiya ne, amma ba mata ba. To wato ma wasu daga cikin malaman fiqh suka ce tara sallan nan iri biyu ne. Akwai jam'i na muƙarana, jam'i na muƙarana, akwai jam'i na muwasala. Wato jam'i na muƙarana shine a wakacin sallah ɗaya ne za a yi sallolin biyu, wato an haɗa wannan da wannan alhali ɗaya daga cikinsu wakacinta ba bai ba ko ya fita. Jam'i na muwasala ko shine masalan a jinkirta sallah sai ƙarshen wakacinta a yi, ana yi wakacin ɗayan ya shigo a tashi a yi. To wannan shine irin wannan wanda su Malikawa suke kiransa jam'i suri. Irin wannan jam'i suri suke kiransa. To a shi dai jam'in nan akwai sharuɗa da yake an yi bayani a kansu. Ba wai haka kawai ake jam'in ba, akwai sharuɗan da ake dubawa, kuma akwai saɓani tsakanin malamai. Nan dai hadisi ya zo da cewa ana tara tsakanin sallah ne saboda tafiya. To aka samu saɓani tsakanin malamai cewa ruwan sama hanzari ne da zai sa a haɗa sallah ko ba hanzari ba ne. Wajen Imami Shafi'i ya ce a iya haɗawa ko tsakanin azahar da la'asar ne ko tsakanin magarba da isha. Amma wajen Imam Malik ya ce a'a, magarba da isha ce kaɗai ake da damar a haɗa su saboda ruwan sama. Amma azahar da la'asar ba dama a ce za a haɗa tsakaninsu saboda ruwan sama. Hakanan kuma an samu saɓanin malamai. Yalla rashin lafiya wani hanzari ne da zai sa a tara salloli biyu, a haɗa salloli biyu a yi su lokaci ɗaya. Wajen Imami Shafi'i da mafi yawan malamai suka ce a'a, wannan ba hanzari ba ne. In mutum bai da lafiya kawai kowace sallah in zai iya yin ta a lokacin ta yi, in ba zai iya ba shikenan wanda ya kasa sai ya batta, amma ba ya ɗau sallah ya yi ta kafin lokacinta ba. Amma wasu malaman Suka ce a iya tarawa. Tun daga tabi'ai an samu wanda suka ce rashin lafiya ma hanzari ne na a haɗa salloli biyu, kama a Da'u da Hassan, haka na a masabar Imam Ahmad, haka na Alkali Hussein, haka na a Malik. Masabar Imam Malik ya ruwaito yana ganin cewa a iya tarawa saboda rashin lafiya. Idan masalan mutum yana jin tsoron kamar wakacin la'asar zai zamo ya fita daga hankalinsa, ko masalan akwai wani aiki za a yi masa zai zamo a halin suma, to ya yi azahar, ya iya yin la'asar ɗin a sannan in ya so, ba sai ya yi lokacin la'asar ɗin ba tun yana da wani hali, tun da yana cikin wani hali. To alhamdulillah, sai mu tashi babu ƙasar salati fi safari. To alhamdulillah. Sallah ko?